Aka turo shi, muka masa alfarma, aka zaɓe shi ba dan muna so ba. A zuwa na biyu aka yi ƙarfa ƙarfa, aka yi nuna ƙarfin mai girma gwamna, aka tiƙa wani da ƙasa aka ƙwace mar. Kana tare da Bashir Musa Gumel, wanda aka fi sani da Freedom Fighter.
To, Freedom Fighter, me ke tafa da kai?
So na zo gidan wannan rediyo mai albarka domin na haskawa mutane irin abin da ya kamata su bi a wannan zaɓe na 2027. Ma'ana, na zo da maganar ɗan albarka Injiniya Mubarak Aliyu Gumel, domin shine amsar mata masarautar Gumel insha Allah a zaɓe mai zuwa 2027.
To amma ya zaka iya da wanda ake ga shekarunsa 6 a kai, kuma ba cewa ya gaji ba, sannan kuma yana cikin jam'iyyar mai fita ba?
Magana ake ta ba za mu ƙara bin masu ɗumama kujera ba, ba za mu bi su ba. Wakilcin su, dalilin rukun sakainar kashi da suke wakilcin ne ya sa kowa ma ya fito kisan kujerar. Idan da kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kowa zai sami na wa ɗana a bishi, amma an mata rukun sakainar kashi, ba za mu ƙara bin sa ba.
Ya ne riƙon sakainar kashi?
Ba a yi rukun da ya kamata, ma'ana riko ne lejeje na wanda yaro ma zai iya warcewa. Inda ya yi rukun da ya kamata, ba za ka samu wani ma ya fito ba.
Aka zaɓe shi na farko, aka zaɓe shi na biyu, yanzu na uku yana zuwa. Duk a
Aka turo shi, muka masa alfarma, aka zaɓe shi ba dan muna so ba. A zuwa na biyu aka yi ƙarfa ƙarfa, aka yi nuna ƙarfin mai girma gwamna, aka tiƙa wani da ƙasa aka ƙwace mar. Wannan ita ce magana. Magana ake ta alƙalman sun nuna.
Wa ya turo shi?
Ubangidansa. Irin da shan nan ne da on oppose ba, on oppose wanda farko aka yi primary election aka kayar da wasu. Zaɓe na biyu, tunda zaka san turo su aka yi on oppose.
Ayo, ai ba cancanta take sa a haka ba.
Ba magana cancanta ba ce, magana ce ta ruwa ne ya ce kar kowa ya fito, ku bar wani shi kare fito. Wannan ce maganar. Amma wannan gabar kuma, mai girma Malam Umar na Dan Modi, fasihin gwamna, duk wanda yake so je ne mu jama'arsa. Wannan ce magana, ba zai wa kowa karfa karfa ba.
Ko idan jama'a ne za su yi alƙalanci, ba ku da fargaba?
Ina kwatanta maka su ne ma daidai suna yi an haye. Ai jama'an ne suka ce ya fito shi Injiniya Mubarak Aliyu, saboda me? Yana hidimta mutane, yana shiga, yana jibintar al'amuran mutane. Suke ganin, ah, to wai me yake ya zo ya karɓi kujerar da aka sin komai aka mana. Wannan ce maganar ba.
Kar ka manta zaɓen 2027 ɗin nan, ta hanyoyi biyu ake hasashen za a yi su, musamman na fitar da gwani. Ko dai maslaha tsakanin masu ruwa da tsaki, ko kuma ƙato bayan ƙato kamar da ake faɗa.
Duka mun sayar.
Dubbin?
Duka biyun mun sayar. Masu ruwa da tsakin mu ne ba, sai na sama da mu sun yarda da shi wannan domin yana bin su, yana musu biyayya. Kai siyasar ma ga dayi. Sannan kuma idan magana ake yi ta ƙato bayan ƙato, zunzurutun jama'a, wallahi idan ya zo yadda ka san shi ne zababben bin sa ake yi, shi ne idan ya zo ke motsa jam'iyyar ma ake jin daɗin ma wai a dama jam'iyyar ma wasu su yin taimako, dama ana iya amfani da kujera taimaki mutane. Bai fawo ba, wallahi sai ya zo jam'iyya take motsawa, jama'a su yi ta fara alaji, an yi warkadami, an yi wa shagade walle, an watsa mutane abin da ya kamata a watsa musu. Wannan ita ce magana. So injiniya muna masa fatan alkhairi.
Kenan ko ra'ayin ka ko ra'ayin al'ummar yankin da ka fito?
Magana ake ta ra'ayin al'ummar yankin da na fito, masarautar Gumel. Kowa ya bi fa. Wannan ita ce kalmar, kowa ya bi. Wannan ita ce magana. So muna tare da shi kuma muna masa fatan alkhairi.